Ayyukan da shugaba yake na alkhairi, wallahi sai mu da muke kusa da shi muka sani. Mu ma akwai abin da ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. Da tunaninsa, da iliminsa, da dukiyarsa, da shugabancinsa, da al'umma da ya sani yake hulɗa da su. Duk wani abu da yake da shi a duniya ya sadaukar da shi wa musulunci. An yi taimakon marayu a Adamawa cikin Ramadan. Yara marayu, ƙungiya ta musu ɗinkin sallah. To ya duka masu kyau aka ɗinka musu. Na san lokacin da shugaba ya ba da odar a kawo kaya daga Saudiya, designers, high quality, set ɗaya sai ka ji 15,000 kuɗin Najeriya. Muka ce, shugaba, wannan ai kaman ɓannar kuɗi ne, tunda marayun nan suna da yawa. 15,000, 20,000 kayan maraya guda ɗaya, me zai hana a rarraba a yi wa marayu da yawa? A yi 5,000 5,000 da 20,000 sai a yi wa maraya huɗu. Shugaba ya ce, ni ma wannan ra'ayin naku shine ra'ayina, amma wani tunani ne ya faɗo mu. Nakan tahi waje in siyo wa 'ya'yana da na haifa kaya masu tsada. Ina jin tsoron in je wajen Allah, Allah ya ce min, me yasa ban taɓa siya wa maraya irin waɗannan kayan ba? Ya ce abin da nake jin tsoro kenan. Dr. Rijiyar Lemo, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, Director na Education, shi shugaba ya ba nauyin odar kayan da kawo su na Najeriya. Duk marayu aka raba. Ya ce yana jin tsoron ya je gaban Allah, Allah ya ce masa dan me? Shi yasa hatta taimakon abincin nan da ake rabawa gidaddaji, ku tambayi su fantina, in an raba an raba, shugaba zai ce ku tsaya ku girka abinci irin wanda muke ci a gida. A sayo ɗanyen kifi mai tsada, a yi farfesu, a yi waye, a yi waye. Marayun nan ko da mun ba su shinkafa da kaza da kaza, ba za su iya sarrafawa su ce fa dai mai kyau irin wanda nake ba muke yi ba. Kar Allah ya ga mun ciyar da 'ya'yanmu irin wannan, su ba mu taɓa ba su ba. A ɗauke shi a dafen yana tiriri a kula mai tsada tana walƙiya, a kai wa marayun nan a sa musu a plate su ci, su ma su ji irin yadda masu iyaye suke ji. Wannan ita ce aƙidar shugaba. Allah ka ƙara tsare mana shi. Yara suka shigo kayan sallah, babansu ya mutu, marayu, amma suna walƙiya. Sai ga wasu yara kuma, su yaran suna da iyaye, amma kayan da aka ɗinka musu bai kai wannan tsada ba. Sai suke tambayar marayun, waye muku wannan ɗinkin? Suka ce, amu babanmu ya mutu, izala ce ta ɗinka mana. Babanku ya mutu sai izala ta ɗinka muku kayan mai tsada irin wannan? Suka ce eh. Ɗaya yaron ya ce, Allah ya sa ni ma babana kamin baɗi ya mutu izala ta ɗinka mai irin wannan. Abinka da yarinta. Bahaushe ya ce yaro man kaza. Amma menene zai nuna muku shine maraya ya samu gatan da har mai uba yana sha'awarsa. Wannan shine abin da za mu yi Allah ya sauko mana da albarka. Shine abin da za mu yi Allah ya yaye mana bala'in da muke fama da shi a Najeriya. Shine abin da za mu yi Allah ya yaye mana bala'in kidnappers, ya yaye mana bala'in Boko Haram da musifu da muke ciki. Gwamnatin Najeriya ita kadai ba ta iyawa, ko za ta iya? Da za ta iya da ta yi. Ta kasa, ba ta iyawa. Gwamnatin jihar Kaduna ba ta iyawa, ya fi ƙarfinta. Gwamnatin jihar Kano ba ta iyawa. Ta Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi ba su iyawa. Sojojin Najeriya su kadai ba su iyawa. Sai an samu taimakon wa? Allah. Allah shi kadai ne.